An cimma matsaya a yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Amurka da Iran. Isra'ila ta kai wasu sabbin hare-hare a kudancin Lebanon. An bankaɗo rahotannin cin zarafin 'yan gudun hijira a tsakanin likitoci masu bayar da agaji a Sudan. Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya bayyana cewa Amurka da Iran sun cimma wani kwakwaran mataki na amincewa da yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙin da suke yi da junansu. Sharif ya ƙara cewa nan da sa'o'i 24 za a fidda yarjejeniyar da dukkanin ɓangarorin za su rattabawa hannu. Yarjejeniyar da aka tsara za ta kai ga tsawaita wa'adin tsagaita buɗe wuta da aka cimma a ranar 7 ga watan Afrilu da kwanaki 60, inda a hankali za a sake buɗe mashigin ruwa na Hormuz. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi a jiya Juma'a ya bayyana cewa za a kammala sharuɗan da suka shafi shirin nukiliyar Iran nan da kwanaki 60 bayan kulla wannan yarjejeniyar ta farko. Rahotanni daga Lebanon na cewa dakarun Isra'ila sun kai sabbin hare-hare ta sama a kudancin ƙasar jim kaɗan bayan da sojojin IDF suka umarci mazauna yankuna 20 da suka hada da birnin Baiti da su ƙaurace daga yankin gabanin farmakin da suke kaiwa. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Lebanon sun ce an kai harin ne a ƙauyukan Reham da Sujud da ke kusa da Nabaiti. Sojojin Isra'ila sun buƙaci mazauna yankin da su fice daga arewacin kogin Zahrani. Hezbollah ta ce mayakanta sun yi arangama da dakarun Isra'ila a wasu yankunan kudancin Lebanon. Sama da mutane 3,700 ne aka kashe a Lebanon tun bayan da Isra'ila ta kaddamar da gagarumin farmakinta ta sama da ta ƙasa a ƙasar da suke makwabtaka da juna. Shugaba Joseph Aoun ya ce Lebanon na cikin mawuyacin hali. To masu sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ƙungiyar likitoci ta Nagari na Kowa ta bankaɗo wani sabon cin zarafi, nau'in cin zarafi da wasu ma'aikatanta na ƙasa da ƙasa ke yi a sansanonin 'yan gudun hijira da ke kan iyakar Chadi da Sudan. A cewar takardar sirri, ƙungiyar ta karɓi ƙorafe-ƙorafen cin zarafi 59, kuma tuni shugabannin ƙungiyar suka tabbatar da korar duk wasu da sunayensu suka fito a wannan aika-aikan. Rahoton da aka kammala ya nuna yadda ma'aikata 18 ke tilastawa yaran mata da 'yan gudun hijira musayar abinci ko ma na sha da yin lalata da su. Jami'an shige da fice na ƙasar Ghana sun hana ɗan wasan ƙwallon ƙafar Ghana Jami'an shige da fice na ƙasar Canada sun hana ɗan wasan ƙwallon ƙafar Ghana Thomas Partey shiga ƙasar, duk da cewa ba su bayyana dalilan ɗaukar wannan mataki ba. Sai dai akwai yiwuwar yana da nasaba da tuhume-tuhumen da ake yi wa ɗan wasan mai shekaru 32 na fyaɗe a ƙasar Ingila. A watan Yunin bara ne 'yan sandan birnin London suka tuhumi Partey da laifuka biyar na fyaɗe da kuma laifin cin zarafin wasu 'yan mata, sai dai zargin da ya musanta a shekarar 2025. Ko a watan Fabrairun wannan shekarar wasu sabbin tuhume-tuhume biyu sun sake fitowa na fyaɗe. Kanada na daga cikin ɗaya daga ƙasashen da ke karɓar bakuncin gasar cin kofin duniya tare da Amurka da Mexico. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je Katsinan Dikko, inda mahukunta a jihar Katsina sun tabbatar da mutuwar Janar Rabe Abubakar, tsohon kakakin hedkwatar tsaron Najeriya, a hannun 'yan bindiga bayan kwashe sama da makonni 2 ana garkuwa da shi da mai ɗakinsa. Daga Katsina, Yusuf Ibrahim Jargaba na ɗauke da ƙarin bayani.
Rahotanni dai sun ce marigayin ya rasu ne bayan ya shafe wani lokaci a hannun masu garkuwa da mutanen da suka sace shi tare da matarsa a wani hari da suka kai a hanyar Matazu da ke jihar ta Katsina. Mutuwar Rabe ta girgiza al'umma da dama, musamman duba da irin gudunmuwar da ya bayar wajen kare ƙasa a lokacin da yake aiki a rundunar sojan Najeriya. Dr. Salisu Bala Zango shine kwamishinan watsa labaran jihar ta Katsina, kuma shi ya tabbatarwa da DW mutuwar Janaral Rabe.
Kamar yadda muka yi alkawarin cewa za mu riƙa sanar da al'umma halin da ake ciki akan halin da wannan bawan Allah Major General Rabe ke ciki. Yau Ubangiji Allah ya yi ma Major General Rabe rasuwa a hannun 'yan ta'addan nan, kuma ya rasu ne a dalilin rashin lafiya da yake fama da ita ta ciwon shuga da kuma hawan jini da yake addabarsa.
Masana harkokin tsaro a nasu ɓangaren na ganin mutuwar Janar Rabe abin kunya ne a hannun 'yan bindigar, kuma wata alama ce da ke nuna dole mahukunta su tashi haikan su sake sabon salo wajen tunkarar yaƙi da maharan, kamar yadda Mejo Bishil Galma mai murabus ke cewa.
Su sojoji da wanda suke ritaya da wanda suke aiki, ya kamata a duk a taro, a yi wani babban taro wanda yake za a tashi tsaye, musamman nan arewacin Najeriya na inda aka abin da ya fi kamari, musamman da za a yi a san da za a yi da mutanen nan ba tare ba sani ba sabo. Duk kuma wani ko me mukamin shi wanda aka ga yana sha'ani da wayannan mutanen, na rantsa da Allah shi ma a treating nashi, a mai da shi shi ma daidai yake da su. Mun gaji da wannan abu, mun gaji da wannan abu. Saura da me ya rage kuma ga authorities din jihar Katsina su san yadda za su fito ma wani al'amari da kuma gwamnatin Najeriya.
Al'umma da ma ƙungiyoyin fararen hula da dama a jihar Katsina na ci gaba da bayyana alhininsu tare da kira ga mahukuntan ƙasar da ma hukumomin tsaro su ɗauki matakin ba sani ba sabo na ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'umma, wanda kuma Jamilu Aliyu Charanchi, shugaban ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya, ya bayyana mutuwar Janar Rabe a hannun 'yan bindigar a matsayin wani abin mamaki da ba a yi zaton gwamnati da ma rundunar soja za ta bari jami'in ta ya mutu a irin wannan yanayi ba.
Ta tabbata cewa dai gwamnati ta gaza wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Saboda gwamnati ta gaza wajen kare mutumin da ya shekara 35 ne mata wahala. Rundunar sojoji ita ma ta gaza wajen amso mutumin da ya shekara 35 ne mata wahala. Yau an waye gari mutum mai irin wannan girma, mutum mai irin wannan matsayi, a ce yau su ya je hannun waɗannan barayin daji har ya rasa rayuwa ta gaban mata shi, to babu wani tashin hankalin da ya wuce wannan. Wannan shi ke tabbatar da cewa babu tsaro a jihar Katsina. Jihar Katsina kowa cikin barazana yake, al'amura sun lalace, sun taɓarɓare a jihar Katsina. Kowa ya tashi ya ta kai shi, saboda duk wanda ya kuskura ya je hannun waɗannan mutanen, to wallahi babu wani wanda ya damu da shi sai 'yan uwan shi, sai koyon da Allah ya da shi.
Rahotanni dai sun nuna matar Janaral Rabe yanzu haka tana hannun 'yan bindiga kuma da rayuwarta. Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana alhininta kan wannan lamari, inda ta lashe takobin ɗaukar matakin da ya dace. Kuma yanzu haka ana bin hanyoyin ɗauko gawar Janaral Rabe domin yi masa jana'ida, kamar yadda hukumomin jihar suka tabbatar ma DW. Shin kowane mataki ya kamata a ɗauka kan 'yan bindiga bayan an yi ma Janaral Rabe zana'ida, ganin matarsa har yanzu tana hannunsu? Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To sai mu ce Allah ya ji kanshi da rahama ya kuma gafarta mata, ya gafarta mishi. Yanzu kuma ma sauraro, za mu je ga shirye-shiryen da muka yi muku tanadi. A yi sauraro lafiya.
DW ciniki da masana'antu.
Samfurin motocin haya na Uber, Bolt da ma InDrive, waɗanda dukkaninsu motocin tasi ne na zamani, domin kuwa ana amfani da manhaja ne domin ma'amala tsakanin mai buƙata da kuma direbobin da ke tuka irin waɗannan motoci. Shin yaya wannan al'amari yake ne, kuma wace gudunmawa yake bayarwa ga tattalin arziki da ma samar da ayyukan yi? Wannan ne batun da za mu duba a shirin na wannan makon. Uwais Abubakar Idris ne yake gabatar da shirin na wannan makon.
Cikin zamanina. Ya Allah ta'ala ka ƙaran basira na waƙe batun nan abin so ga kowa. Deutsche Welle ta shace mai tarin basira ta shirya ta tsara don wayar da kowa. Mu farka mu miƙe mu koma sana'a don ita ke da riba cikin zamanina.
A shekarar ta 2014 ne dai Najeriya ta bi sahun sauran ƙasashen duniya da suke amfani da tsarin tasi na zamani ta amfani da manhaja ta wayar salula irin na Uber da Bolt. Bayan ƙaddamar da shi a birnin Legas, abin da ya sanya ƙasar zama ta huɗu a Afirka da ke amfani da wannan samfurin tasi na zamani a wancan lokaci.
Direbobin da suka shiga shirin ya buɗa musu wata kafa ta musamman na samar da ayyukan yi da ma ƙarin samun kuɗin shiga a aljihunsu. Malam Tanko Abubakar yana da ilimin boko mai zurfi, amma ya shiga aikin tuƙi a wannan tsari.
Ni driver ne da nike Uber da kuma Bolt da InDrive. Magana gaskiya, ɗauka cewa ni ma ina ko karatun ma da na yi zai amfani ne ta wannan ɓangaren ba. Saboda wani harkar Uber da Bolt da InDrive duka a harka ce ta ilimi. Na farko dai za ga inda fasinja yake da inda za ya da kuma nawa zai biya ka. Ni kaina in ne magana akan kaina, ta canza rayuwata saboda na samu dubban alkhairai ta wannan hanyar aiki da Bolt. So muna da waɗanda da yawa sanadiyar wannan aiki da suke na tuƙi ta hanyar Bolt da InDrive da Uber sun samu taimako daga dubban mutane wanda babu adadi, wanda ina ɗaya daga cikin mutanen da na taɓa samun taimako daga mutane daban-daban. Sun zo da tsari na musamman saboda sun sama wa dubban matasa ayyukan yi. So da yawa za ka ga mutane sun akwai mutane da yawa wasu ma ayyukan su ma suka aje saboda abin da suke samu bai kai abin da suke samu a harkar kamfanonuwan nan ba. Sun taimaki direbobi da fasinjoji, saboda da in ka duba kamar ni a nan Abuja nake aiki, za ka ga Abuja da in kana da mota za ka je ka sha mai gidan mai, kai ta bi kan titi kana ta danna hon kana neman fasinja. Shi ma fasinja yana gidan shi sai ya fito kan titi ya tsaida ka, ya ce maka wuri kaza za ni, nawa za ka kai ni, kai ka ce kaza, shi ya ce kaza.
Harka dai ta bunƙasa inda ta tashi daga motoci har zuwa babura da ke kara kaina domin kai saƙonni a biranen Najeriya, musamman Legas da Abuja da Port Harcourt. Alƙaluma daga ofishin tattara bayanai na Najeriya sun nuna cewa mutane miliyan 1.750 ne ke amfana da manhajar Bolt a ƙasar. Malam Ashir Muhammad Gwaram ma'aikaci ne da ke haɗa aikin albashi da sana'ar tasi ta Bolt a Abuja, hedkwatar gwamnatin Najeriya.
Idan na tashi daga aiki nakan zagaya a da kafin ita Bolt ɗin da Uber ta zo. Nakan zagaya ina fim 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 fim. To abin wani sa'in sai ka zagaye unguwa gaba ɗaya ma baka samu fasinja ba. To shi yasa da wannan harka ta Bolt da Uber ta fito, wannan tsari, sai na yi ƙoƙari na yi rijista da su, saboda su kana tsaye ƙofar gidanka ma za a kira ka a baka fasinja. Gaskiya wannan tsarin ya fi wancan sau 100,000, saboda wannan kan aiki dai sai dai ka gaji ko da ba riba sai dai ka gaji. In na fita daga kaman ƙarfe 6 na yamma zuwa 11 dare zuwa 12 dare, akalla ƙasar in na jujjuya bayan na biya su kuɗin su zan iya tsira da 10,000 a da kenan, lokacin da ba tsadar mai sosai.
Samar da ayyukan yi ta hanyar amfani da manhajar tasi ta Bolt da Uber na tafe ne da bunƙasa tattalin arziki na direbobin da ma samar da kuɗaɗen shiga ga gwamnatoci, musamman a matakin jihohi. Amma in an auna, menene mizanin gudunmuwar da suke bayarwa a fannin tattalin arziki da ci gaban ƙasa? Dr. Isa Abdullahi masanin tattalin arziki ne da ke Najeriya.
Yawan kuɗi wanda ake ganin an samu a shekara ta 2025 ya kai dalar Amurka miliyan 303, wato kwatankwacin naira biliyan 450 kenan a darajar naira. Haka aka samu a wannan sana'a a cikin Najeriya. To kuma an yi kiyasin cewa nan da shekara ta 2029, wato kimanin shekaru 3 kenan na masu zuwa, ana iya samun dalar Amurka miliyan 477, wanda yake daidai da naira biliyan 715. Kuɗin da ya ninninka haka. Saboda haka wannan tsari ne sosai wanda yake taimakon tattalin arziki. Kaga akasarin ma'aikatan Bolt nan da Uber suna da, zaka gansu wasu ma masu digiri ne, sun yi karatu, masu masters digiri, wani ma ma'aikaci ne na gwamnati. Albashinsa bai ishe shi ba ya yi hidimomin gidansa, saboda haka zai ɗauki motar ya mata rajista da yake hawa da suna yana ɗan taɓa Bolt ɗin, in ya tashi aiki ya je ɗan rinka yi, yana ɗan samun ƙarin na cefane da sauran kayayyakin biyan bukatu na yau da kullum.
To baya ga bunƙasa tattalin arziki na direbobi da samar da kuɗaɗen shiga, wannan tsari ya samar da sauƙi ga masu amfani da tasi na zamani. Hawa'u Laila Barkindo na cikin masu amfani da wannan tsari.
Da farko Uber da yana min amfani sosai gaskiya, saboda wannan ma zamanin da muke ciki duk muna son abu mai sauƙi da kuma sauri. Amma kana zaune a comfort zone ɗinka, za ka iya order ɗin Uber, ride ɗinka zai yi arriving a Ƙofar gida ya ɗauke ka kuma ya kai ka inda kake so, kuma suna bin dokokin hanya gaskiya. Shi ma akwai tsaro, fasinja ma yana da alhakin ya duba, inda duk da wannan zamanin akwai bara gurbi, to kana da alhakin kai ma ka duba kafin ka shiga.
To sai dai kamar kowace sana'a, tsarin tasi na amfani da manhaja, musamman bayan fuskantar tsadar man fetur a cikin Najeriya. Malam Tanko Abubakar direba ne da ke amfani da wannan tsarin.
Na faka mota na tsawon wata 2 sakamakon rashin samu da muke yi a dangane da harkar da muke yi, saboda tsadan mai da aka samu da kuma su kamfanoni na waɗannan application da muke amfani da su, mun ta masu complain akan su ƙara kuɗi saboda muna fuskantar rashin samun wani abu. To amma sun ƙi amincewa su ƙara. Wannan dalilin ya sanya da yawan mu direbobi mun faka motocinmu saboda aikin ba zai yi ba, saboda gaskiya babu riba. Ya kasance wajen 35% suke caji, kashi 35 cikin 100, wanda in ka auna za ka ga cewa idan suka baka fasinja misali na 3,500, za ka ga abin da zai zama naka bai wuce 2,400 ko 2,500 ba. 1,000 zai zama nasu ne ko 1,000 da wani abu.
Tun dai an samu ɓullar wasu sabbin manhajoji da ake amfani da su wajen samar da sufuri na tasi a cikin biranen Najeriya. Waɗannan sun haɗa da InDrive, Lagride, Reader da dai sauransu. Mafi yawan waɗannan dai na cikin Najeriya ne. Ko wannan ya sauya yadda lamarin yake? Malam Zubair Abubakar direban tasi ne da ke amfani da wannan manhaja a aikin da yake yi a Abuja.
Bambancin Bolt da InDrive yana da yawa sosai. Duk 1,000 suna da naira 250. Shi kuma wannan duk 1,000 suna da naira 100. InDrive kenan duk 1,000 suna da naira 100. Shi kuma Bolt duk 1,000 suna da 250. InDrive kuma sun fi ba da fasinja sosai, don fasinjan su turo za su turo maka fasinja 10 ma lokaci guda, sai wanda ka zaɓa za ka ɗauka. To amma in ka je wurin fasinjan za ku yi ciniki, in ka ga kuɗin ya yi maka kaɗan, dole cinikin zai canza. Za ka tambaye shi, gaskiya wannan wurin da za mu je kuɗin ya yi kaɗan, kaza za ka bada sai mu tafi. To wanda amma kana faɗi mashi dama ya san eh wurin nan ya fi haka, kana faɗi mashi kawai zai ce mu je. Shi kuma Bolt kana zuwa kawai ɗauka za ka yi.
Shikenan shirin ya kammala cib-cib, sai dai wani makon za a ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Murdin abokan aiki na a sashen Hausa na Deutsche Welle, Uwais Abubakar Idris ke cewa a zama lafiya.
Dan suke da riba cikin zamani na.
A rahotonmu na musamman kan batun tattalin arziki, a yau mun yada zango a kewayen babbar kasuwar Dole da ke a birnin Damagaram jamhuriyar Nijar, inda irin wannan lokaci da ke zaman kakar mangoro, hada-hadarsa ke ci gaba da ƙara kankama a kasuwannin birni da na karkara, inda bayan mangoron da ake kira ɗan maraɗi, akwai samfarin mai siminti kan zuwa ɗan ƙasa ko kan biri da Malam Bahaushe ke ma taken ɗan zigege, dukkan na a jerin kalaluwan da ke cin kasuwa a wannan lokaci.
Mangwaro yanzu ga nan kwali ne, abin da ake saida mana shi wajen jika 40, da madaidaita da manya haka ke ilga mangwaro.
Hada-hadar mangwaron da yana ci gaba da ƙara kankama, inda a yayin da na yada zango a rumfunan manya-manyan kwastomomin mangwaron, na ci karo da wata matashiya wacce ta fara da gabatar da sunanta.
Ni sunana Zainab Idris, ina ɗaya daga cikin masu kasuwancin mangwaro. Ga nan kwali ne, abin da ake saida mana shi jika 40 kwali guda, kuma ƙwarya ana ilga mana shi a jika 50 ɗari, ba tare da an yi ba zaɓe, da madaidaita da manya haka ke ilga mangwaro. Gaskiya kasuwa alhamdulillah, saboda a yanzu masu sayan namu wanda muke muna iya ɗaukan mangwaro daga nan zuwa cikin kasuwa zuwa har wajen tasha muna tallashi. Amma sai dai kowace shekara da yanayin yanayi. Bara gaskiya kaya mun gode ma Allah kan ka ɗauka ka saida. Kuma wannan kayan yanzu sai a hankali, cika biya ne ake ba mu sai mun saida. Duk wanda kaga yana legim ana ba shi ne ya saida sannan ya kawo. Gaskiya ana samu falila alhamdu, mun gode ma Allah. Gaskiya muna da abokan ciniki iri-iri, 'yan kasuwa, kwamisariya babba, akwai banki, duka muna kai musu kaya.
Abubakar Jibo na ɗaya daga cikin 'yan kasuwar mangwaron, bambancin hawan farashin ya tsokaci a kai.
Da ana saida shi 45, ya koma 50 60 ƙwarya shi gashi nan dai, amma ba kaman yada ba. Masu sayan shi mahi yawa masu shaguna shaguna ne, zuwa wurin wasu gurfin alazai alazai haka nan, masu dan abun hannunsu. Sai ma ƙoƙari ne, tunda wani bai isa bai saye shi, tunda guda ya yi kuɗin kilo na shinkafa. Dan Maraɗi iya da muhimmanci ne Shi babba gashi da daɗi.
Su Malam Ibrahim na daga cikin 'yan kasuwar legim da suka kwashe tsawon shekaru a wannan haraka, wanda a yanzu suke ƙoƙarin fitar da mangwarin zuwa wasu yankuna na jihohi, ga kuma abin da suke cewa.
Da ka san na Nigeria muke zuwa muna kawowa. To yanzu na Nigeria ya fara zuwa ƙarshe, na Maraɗi ne zuwa nan duka.
Me ya kawo wannan rububin, Alaji?
Saboda farin jini ne gare shi kuma son shi aiki. In ka sha shi so ɗaya, gobe komowa za ka neme shi. Yanzu wannan gaba ɗaya ma na Arlit ma za ka yi shi.
Sunana Muhammadu, ana kira.